الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da yanwa. Kamar inda na ce, saƙonni na guda biyu ne, wato bayan saƙo na farko sai kuma saƙo na biyu ga wani wato wanda ake ce masa alkali akan wato zagi da ya yi akan hadisan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Gabanin mu je tambayan da za mu masa ko saƙon da muke so mu isar masa, akwai tambaya, wato ai akwai ɗan abu da ya kamata farko mu gane. Farko, Allah subhanahu wata'ala cikin hikimansa shi ya kasance fa'alun ne lima yurid, wato yana aikata abin da wato ya kasance ya ga dama. Allah subhanahu wata'ala babu wani mai bashi shawari, babu mai sa shi yayi, baya yi don wani, yana yi ne don shi ne a matsayin shi na Allah subhanahu wata'ala. Baya yi wato don wani, ba wani kuma wanda ke bashi shawari, kuma ba wani mai tambayansa akan abin da ya aikata, bal bayi su ne ake tambayansu akan abin da wato suka aikata. Da haka Allah subhanahu wata'ala yakan yi abin da ya ga dama a cikin halittunsa, ya ɗaga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama, ya shigar da wanda ya ga dama aljanna, ya kai wanda ya ga dama wato wuta. Shi yasa kafiran Makka da suka ce laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, wa qala alladhina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce, Allah ya ce wato yana hikaitan maganan kafirai akan cewa da mana a saukar da shi wannan alqur'ani wa mutum wanda ya kasance yana manya-manyan wa'annan garurruka masu girma guda biyu. Wato suna ga wanda ke garin Makka kamar irin Annabi Muhammadu bai dace a ce a saukar masa da Alkur'ani ba. Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Allah yake cewa shin su suke raba rahaman Ubangijinka? Allah ya ce mu muke rabawa tsakaninsu, hatta abin da ya shafi rayuwansu ta duniya, mu ɗaga wannan mu sauke wannan. Da haka Allah subhanahu wataala shi fa'alun ne lima yurid, yana yin abin da ya ga dama. Shi yasa ma'anan al-islamu shine al-istislam, miƙa wuya. Daga lokacin da ka fara bincike akan cewa ya Allah, me yasa za ka yi kaza, me yasa Allah ka tsara kaza kaza, me yasa ka yi kaza, to da ka abin nan ka sauke, ka sauka a hanyar musulunci, ka sake layi, ka bi ratse, ka bi hanyar halaka. Idan muka duba tarihi Allah subhanahu wataala za mu gane shi isasshe ne, yana yin abin da ya ga dama. Yanzu bi duba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Khalilur Rahman, Khalilur Rahman, ya samu matsayi ta kulla. Wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Annabi Ibrahim duk wani umarni da Allah ya yi, duk wani abin da aka nema shari'a ta nema a gurinsa, Annabi Ibrahim sai da ya cika su. Allah ya ce fa atammahunna. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya nema ga Annabi Ibrahim wato sai da ya cika su. Amma sai ya kasance Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam mahaifinsa kwata-kwata ba musulmi ba ne. Haka zo da nassin Alqur'ani mai girma, wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت لا تعبد الشيطان يا أبت إني أخاف يا أبت يا أبت يا أبت. Ya ringa kiran babana babana. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Allah subhanahu wataala ya nuna mana Annabi Ibrahim babansa ba musulmi ba ne. Ta yi misali ka irin tunaninka a ce Annabi Ibrahim da ya zamo Khalilur Rahman, ya zama yana da kusanci, yana daga cikin ulul azmi minar rusuli, ai bai dace a ce babansa wato ba musulmi ba a irin tunaninka na ɗan adam, a irin tunaninka na ɗan adam. Amma Allah subhanahu wata'ala yana tsara abin da ya ga dama ne dan shi isasshe ne, kuma ba a tambayan shi akan abin da ya aikata. Bayu su ne ake tambayan su wato akan abubuwan da wasu suke aikatawa. Da haka Annabi Ibrahim ka ɗauki gajeren misali ne wanda da nassin Qur'ani, haka nan yanzu kuma a cikin Bukhari shi ma, Sahih Bukhari, manzo ya ce yalqa Ibrahimu abahu azara.
Zai haɗu da babansa ranar tashin kiyama Azar, lokacin da za a cilla shi a cikin wutan jahannama. Don haka idan ka ɗauki wannan, in a irin tunaninka ne, sai a ce ka ce ai baban Annabi ya kamata a ce ya kasance musulmi mumini, amma sai zaman to baban shi shine ma yake faɗa da da'awansa, sai ya kasance ma babansa ya ma kore su a gidan shi akan kiransa da yake yi da da'awa da ke masa. Idan ka sauka wato sama, ko kun ce kaɗan yi sama kaɗan, wato Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ɗansa na cikinsa, jininsa, wanda wasu suke kiran shi da Kan'ana, ba musulmi ne, kafiri ne. Ɗansa na cikinsa Annabi Nuhu ba musulmi ba ne, kafiri ne. In a irin tunaninka ne suka ce a'a, ai ya kamata ɗan annabi, jinin annabi, tsatsan annabi, tsokan annabi, hantan annabi, wanda ya fita a jikin annabi ya zamanto mumini musulmi. Amma da nassin Qur'ani ce rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Allah ya ce baya cikin iyalanka, ba ɗanka ba ne. Idan da irin tunaninka ne sai ka ce a'a, ai ba ɗan, wato ɗan Annabi Nuhu ya kamata a kasance wato mumini. Matan Annabi Nuhun dai ta kasance kafara, ba musulma ba. Inda irin tunaninka ne sai ka ce matan da annabi yake kwanciya da ita a bargo ɗaya, wanda ya zo ya fara yaɗa tauhidi a ban ƙasa, ya fara ruguje shirka, inda irin tunaninka ne sai ka ce wato ya kamata a ce ta zama mumina, ta zama musulma. Amma da nassin Qur'ani Allah ya ce kafira ce. Idan ka dawo Annabi Lut, matan shi kafira ce, amma kuma wanda ya fi kowa kafirci, shugaban kafirai na duniya Fir'auna, matan shi kuma mumina ce. Kaga Allah kenan me zai nuna maka? Fa'alun lima yurid, fa'alun lima yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama ne ba tare da neman shawaran kowa ba. Kai yanzu a irin tunaninka ne ka ce ai wani da ya kamata a ce kaza da kaza wani, amma Allah subhanahu wataala ya shige haka. Ba a tambayansa me yasa ka aikata kaza, ba a tambayan shi me yasa ka yi kaza, baya shawaran komi, yana yin komi ne a matsayin shi na isasshe, a matsayin shi na Allah. To shi wannan mutumi, wannan alkali ya fito yana gunduma ashar wanda suka ce wa iyayen annabi yan wuta ne, yana mako ashar, yana gunduma ashar. To tambayan da muke so mu masa a nan gurin shine, wa yake zagi? Wani mutum da yake zagi shi wannan alkali? Shin annabin da ya faɗi maganan shi yake zagi, ko kuma sahabban da suka rawaito irin su Abu Hurairah, Ibn Abbas shi yake zagi, ko kuma malaman da suka rawaito hadisin shi yake zagi? Daga cikin malaman da suka rawaito hadisin a sahun gaba akwai Imamu Muslim, inna abi wa abaka finnari. Annabin Allah ya ce da babana da babanka suna wuta. Shin Muslim ɗin kake zagi ko annabin da ya faɗi magana? Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisin Anas wato ɗan Malik. Sannan yana cikin Sunani Abi Dawuda. Abu Dawud wato shi ma wato ya cire shi, ya cire shi wannan wato hadisin. Bayan Imam Muslim, Imam Abu Dawud ya cire shi, kai Imam Ahmad shi ma ya cire shi a cikin Musnad nashi, Ibn Hibban ya cire shi a cikin Sahih nashi, Imam Al-Baihaqi, Abu Ya'la, Bazzar, wa'annan duka sun cire su a cikin littafansu. To wa kake zagi alkali? Shin su wa'annan malaman da suka fitar da hadisin a cikin littafansu, shin su kake zagi, ko kuma annabin da ya faɗi maganan shi kake zagi? Sai ka fito ka ba mu amsa. Ba haka ake tattauna matsala ta ilimi ba ga baki ɗaya, ba haka ake tattauna matsala ta ilimi ba. Wannan abin da kai jahilci da kwaɓa sunan shi. Ba haka ake tattauna matsala ta ilimi ba. Ya kamata ka ɗebo hadisan yayan annabi, in dai matsala ce zaka tattauna ta ilimi, sai ka buga isnadin su, ka tattauna isnadin su, shin isnadin ya inganta? Ka yi dirasan isnadin su. Sai ka zo ka fito mana ka ce mana a isnadin su bai inganta ba sabiya da kaza da kaza da kaza, ka kai magana ta ilimi. Sai ka ce matanin bai inganta ba, ka kayi magana ta ilimi. Amma ka zo ka kwaso a shato, me bambancin ka da yan black market? Me bambancin ka da yan tasha? Me bambancin ka da yan tasha? Kama ko ashar kana zagin manyan malaman musulunci. Sai ka fito ka tattauna hadisin inna abi wa annabi ya ce babana da babanka suna wuta. Hadisin yana cikin Muslim, yana cikin Abu Dawuda, yana cikin Musnadil, wato yana cikin Musnadil Imami Ahmad. Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin Sahih nashi. Sai ka fito ka fara zagin wa'annan waɗanda suka kawo.
A yanzu duk wanda zai karanto maka magana akan iyayen annabi, to cikin wannan littafan za su karanto. In kuma hadisan a ba su da ma'ana, ba su da matsayi, shiririta ne, kaga asali wannan littafan sai a je a ɗebo littafan nan sai a ƙona su, ko kuma a share su a littafai a daina karantawa. In ba ka bar littafai ne wanda ana karanta su daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. Da haka da ka zo ka gunduma ashar, wa kake zagi? Shin waɗanda suka rawaito hadisin kake zagi, ko sahabban, ko waɗanda suka rubuta, ko kuma shi annabin da ya faɗi magana? Sai ka fito ka ba mu amsa. Waye kake zagi ɗaya a cikin waɗannan sahu? Sana abin da ya shafi iyayen annabi, kamar yadda muka faɗa, wasu kan zo su ce ai suna cikin ahalul fatara, kaza da kaza da kaza, menene menene. To su waye ahalul fatara? Wai wanda suka rayu tsakanin annabawa guda biyu, wani annabi ya tafi, wani na baya bai zo ba, wato suka rayu a wannan lokacin. Da haka su iyayen annabi suna cikin ahalul fatara. To duk wanda ya faɗi irin waɗannan maganan sai ansa mana tambayoyinmu. Ka yadda iyayen annabi suna cikin ahalul fatara? Ka yadda? To ga tambaya. Me yasa a wannan lokacin wasu suka rayu, annabi kuma ya ce ‘yan aljanna ne? Me yasa a wannan lokacin kuma wasu suka mutu, annabi kuma ya ce ‘yan wuta ne? Me yasa? Fito ka ba mu amsan wa'annan tambayoyin guda biyu. Za mu kawo maka misalai. Akwai wanda sun rayu a wannan lokacin da iyayen annabin suka rayu, annabi kuma ya ce ‘yan aljanna ne. Akwai kuma wanda sun rayu a wannan lokacin, annabi kuma ya ce ‘yan wuta ne. To me za ka ce a kai? Akwai hadisi na wato wanda ke cikin Sahihul Bukhari, kissa na Zaid ibn Amr bin Nufail, yana cikin Sahihul Bukhari, wanda ya kasance yana bin hadisin Hanifiya, yana bin addinin Hanifiya a wannan lokaci na jahiliya. Wace ce Hanifiya? Shine bautan Allah shi kadai, hanyar Annabi Ibrahim. Kenan a cikin Larabawa, wanda dama asali hanyar da suke bi kenan, Larabawa asalin hanyar da suke bi kenan, hanyar Annabi Ibrahim, bautan Allah shi kadai. Waye ya fara zuwa ya zo musu da wato gumaka daga ƙasashen ƙetare? Shine Amr ibn Luhai al-Khuzai. Shine ya fara zuwa ya zo musu da gunki, amma da Jaziratul Arab ba su san bautan gunki ba, suna kan addini irin na Annabi Ibrahim. Wanda shi wannan Zaid bin Amr bin Nufail, kisan shi yana cikin Bukhari, ya kasance yakan yi inkari wa mushrikai ma, yakan ce ashatu khalaqaha Allah, wannan akuyan fa Allah shine ya halicce ta shi kadai, ya saukar mata da ruwa daga sama, ya fitar mata daga tsiro daga ƙasa, amma kuma duk da haka ku ringa yanka ta ba da sunan Allah ba. Ya ce ba zan ci abin da ku yanka ba da sunan Allah ba. Ya kasance yana musu inkari akan yanka da suke da sunan gumakansu. Haka nan ya fita yana neman addini, ya shiga gurin Yahudawa, yake cewa ku min bayanin addinin ku, ta yi misali in yi addini da irin addinin ku. Suka ce ai ba wani wanda zai yi irin addinin mu face la'anan Allah ta sauka, face fushin Allah ya sauka a kan shi. Zai ya ce ai ba abin da nake gudu sai fushin Allah. Shin akwai wata hanya da zan iya bi ta addini? Sai suka ce babu, sai dai hanifiya, sai dai ka bi hanyar hanifiya. Sai yake tambayan mecece hanifiya? Wannan fa ya faru a zamanin jahiliya ne kafin a turo Annabi Muhammadu. Mecece hanifiya? Suka ce bautan Allah shi kadai ba tare da an sarka ba. Zaid ibn Amr bin Nufail ya ƙara fita ya tafi gurin Kiristoci, ya ce ku mun bayani ta yi in yi misali in irin addininku. Suka ce menene addinin? Ai suka ce ba wanda zai bi irin addinin mu face la'anan Allah ya sauka akan shi. Yake cewa babu abin da nake gudu sai la'anan Allah. Shin akwai wata hanya da zan bi na addini? A fa lokacin jahiliya, lokacin da iyayen annabin suka rayu, a wannan lokacin suke cewa babu wata hanya da zaka bi sai hanifiya. Sai ke ce musu me hanifiya? Suka ce shine bautan Allah shi kadai ba tare da an sarka ba. A wancan lokacin Zaid ibn Amr ibn Nufail ya fito yake cewa ya Allah, ka shaida, ina shaida maka ba zan bi wata hanyar fushinka ba, na bi hanifiya, bautan Allah shi kadai. Zaid ibn Amr ibn Nufail, hadisin yana cikin Bukhari. Ga sahibu Mihjan, a wannan lokacin ya rayu na wannan jahiliya, annabi ya ce yana wuta. Sahibu Mihjan yana wuta. Ga Amru bin Nuhai, wato Amru bin Luhai al-Khuzai, annabin Allah ya ce yana wuta a wannan lokacin jahiliyan ya abin nan. Kenan ka zo ka ce wai a wannan lokacin babu annabi, babu kaza kaza, wa ma kunna mu'azzibina, akwai ƙarya ce.
Akwai addini, akwai burbushin addinin Annabi Ibrahim a cikin wannan lokacin. Kuma abin da zai baka mamaki, su kansu fa yan bidiya da su wanda asali yan bidiya ni, asali yan bidiya ne naji suna inkarin irin wannan hadisan. Shi kan Shar'asul Jarima a cikin tafsirinsa da ya zo innaka la tahdi man ahbabta, duk wanda ya koma zai ga ya tabbatar da wannan kissan, wato Abdul Muttalib, Abu Talib. Shi kan Shar'asul Jarima, me kisan take faɗa? Kisan tana cikin Bukhari da Muslim. Me kisan take cewa? Inna Aba Talibin, anna Aba Talibin lamma hadaratu alwafatu dakala alaihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Abu Jahl wa Abdullah bin Umayya. Lokacin da Abu Jahal, Abu Talib mutuwa ta zo masa, annabin Allah sai ya shiga gurinsa, wanda a gurinsa a wannan lokacin akwai Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayyata. Annabi da ya shiga gurin ya ce, ai am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ka ce ya kai baffa na, ka ce la ilaha illallah in zama ka shaida a wurin Allah. Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya suke cewa, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu zaka ji kyaman hanyar Abdul Muttalibi? Zaka ji kyama? Me hanya Abdul Muttalib? Shine bautan gumaka. Waye Abdul Muttalib? Shine baban Abdullahi, kakan Annabi. Kakan Annabi. Zaka ji kyaman hanyar kakan Annabi, wato Abdul Muttalib? A targabu an millati Abdul Muttalib? Falam yazala yukallimani hatta qala, hatta kana akhira shay'in kallamun bi ala millati Abdul Muttalib. Ƙarshen maganar sai ce zan mutu akan hanyar Abdul Muttalib. Me hanyar Abdul Muttalib? Bautan gumaka. A wata riwaya, wa ba an yaqula la ilaha illallah, yake ce la ilaha illallah. Manzo Allah ce la astaghfiranna laka malan unha anhu, sai na nema maka gafara matukan ba a hana ni ba. Sai wannan ya ta sauka, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ce baya kasancewa ga annabi da wanda suka yi imani su nema wa mushrikai gafara ko da sun kasance makusantansu ne, bayan ya bayyana musu akan su ‘yan wuta ne, ‘yan jahannama ne. Ayan ta sauka innaka la tahdi man ahbabta. Hatta ra'asul jarima da ya zo tafsirin wannan ayan, wala sai da ya tabbatar da wannan kissa. Me addinin kakan Annabi Abu Talib, Abdul Muttalib? Bautan gumaka. A kan shi kuma ɗansa Abu Talib ya rasu. To me yasa ba ku zo kun ce an ce wa kakan Annabi kafiri ba? Me yasa ba ku faɗi wannan maganar ba? Me yasa ba ku faɗo kun ce an ce annabi kakan Annabi ya mutu yana ba musulmi ba? Shi ba Allah yana abin da ya ga dama ne. Yanzu kai misali a matsayin ka baki ɗan dukununu ɗan Najeriya ɗan Afirka, sai ka imani da Annabi Muhammadu. Idan a irin tunaninka ne na dabbanci irin wannan tunanin, sai a ce su Larabawa su ya kamata su imani da shi. Abu Jahal ba Ƙuraishe ne, jinin Annabi, ya yi gaba da shi. Amma kuma yau ga kai ɗan baki ɗan Afirka, tsakaninka da Annabi shekara 1440 da ɗoriya, amma ka imani da shi. Amma ga Abu Lahab ba Ƙuraishe, sabila da kyan fuskansa ake ce masa Abu Lahab. Fari ne tas, fuskan shi tana haske, jinin Annabi, kawun Annabi, maƙwabcin Annabi, amma ya mutu yana gaba da Annabi. Allah ce tabbat da Abi Lahabi watab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce sayasla narun zata lahab wa mar'atuhu hammalat alhab fi jidi hablum min masad. Da shi da matan shi aka ce duk yan wutan jahannama ne. Amma yau ga ka kai dan baki dan Afirka, gharbi firqiya, ka karɓi addinin Annabi, ka riƙe shi, kana son sa, kana addinin sa. Idan a irin tunaninka aka bi na wuta, sai a ce a'a, ba kai ya kamata ka yi imani ba, Abu Jahal ne ya kamata a imani. Ba kai ya kamata ka yi imani ba, Utubatu bin Rabi'a shi ya kamata a ce yayi imani. Ba kai kamata ka imani ba, Abu Jahal shi ya kamata a ce yayi imani. Uqbatu bin Abi Mu'ayth mai shi ya kamata a ce yayi imani. Ashe Allah shine fa'alul lima yurid, shi yake aikata abin da ya ga dama. Kai baka isa ka ce masa lima ba. La yasalu, la yusalu, la yasalu amma yuf'al, amma yaf'alu wa hum yus'alu. La yasalu, la yasalu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Allah ba a tambayan shi a gan abin da ke aikatawa, su bayi su ne ake tambayan su. Su bayi su ne wato ake tambayan su. Da haka idan ka fito ka zagi wanda ya karanta hadisan Annabi, to wa kake zagi? Su Muslim, su Abu Dawuda, su Ahmad, su Baihaqi, su Ibn Hibban da suka rawaito hadisin su kake zagi, ko kuma annabin da ya faɗi maganan, ko kuma sabban irin su Abu Hurairah, su Ibn Abbas da suka rawaito su kake zagi? Malam Alkali, fito ka ba mu amsa. Wani abin da kake yi jahilci ne, ba hanya bace ta masu ilimi, ba hanya ta bai ta ilimi kwata-kwata. Idan ka isa a ilmanci, sai ka fito ka tattauna matsalan, Kai dirasan isnadinta, sanadinta da mataninta. Ka fito ka tattauna sanadinta da mataninta. Amma kawai ka zo ka ce duk wanda ya ce kaza kaza, to ai wannan kowa zai iya. Ɗan iskan gari ma za su iya irin wannan abin nan ɗin. Ba hanya bace ta ilimi kwata-kwata. Ba hanya bace ta ilimi. Kuma wai da sunan sunna. Irin wannan kuma sun yi wannan kwaban, ka fito kai magana a ce wai kai raddi wa Ahlus sunna. Wannan magana ne faɗa mai bambanci ta na yan bid'a. Wanda kusan hali ne na yan bid'a. So yan bid'a sukan yi canki cankin hadisai ne. Me yasa Ahlus sunna wal jama'a ke ce musu ahlul athar? Saboda da su matuƙar hadisi ya inganta to ba sa juya masa baya. Ahlus sunna wal jama'a matukan hadisi ya inganta daga annabi. Allah ya ji kan Shagira Argungu. Allah ya gafarta masa, ya rahamshe shi, ya saka kabarinsa. Shagira yake cewa da kaddara Fir'auna zai rawaito hadisi daga annabi. Yace a kaddara Fir'auna zai rawaito hadisi daga annabi sai ka karyata, ya ce ka zama arni. Wannan ya faɗi wannan magana a wani wa'azi da suka yi na ƙasa a garin Jos. Ya ce da kaddara Fir'auna zai jiyo hadisi daga annabi, isnadin sai inganta, kare ce ka zama arni. To mu haka muke Ahlus sunna wal jama'a. Idan hadisi ya tabbata daga annabi an hura tashi. An bidiya su ne suke zaɓe zaɓe, su ne yuhakkimuna uqulahum, su ne suke gabatar da hankalin su, yuhakkimuna al-aql ala an-naql. Nasi zai zo sai su gabatar da hankalinsu akan nas. Mu kuma muna gabatar da nassi ne akan komai, saboda da hankalinka naqis ne, qasirin. Kowa da kaga hankalinsa a tawaye ne, amma maganan Allah a cike take full, ba rage a cikinta. Maganan annabin Allah a cike take full, ba abin a cikinta. Da haka ma dama hadisi ya tabbata daga annabin Allah, to mu mun ji mun bi. Kwanaki shan gurintin yake cewa annabin Allah ko da fani ya ce mu fito za mu fito. Wannan haka ne. Idan hadisi ya tabbata to mu Ahlus sunna wal jama'a, shi yasa ake ce man ahlul athari, ahlul hadithi. Sabiya da idan hadisi ya tabbata khalas, wanda duk malamanmu na mazhaban na abin da suke faɗa kenan, idza saha al hadithu fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya inganta to masaba na ne. Amma ka zo da jahilci da ɗanyen kai ka ce duk wanda ya ce kaza kaza ubansa kaza kaza, to ka zaga. In kana ga mu da kare na ɗin kake zagi, to ba zagin bai tsaya kan ba, ya haura har kan Muslim, ya kaura kan su Imamun Nawawi, ya haura kan su Imamun Nawawi, ya haura kan su Bin Baz, malamu na fa su Fauzan, su malaman ya haura kan su zage, ya haura kan su Baihaqi, ya kawo haura kan su Ibnu Taymiyya, ya haura kan su Imamu Ahmad bin Hanbal, ya haura kan duk wannan malamai. Idan kana ga mu da kare na kake zagi. Amma Ahlus sunna wal jama'a matukan hadisi ya inganta ya tabbata, Ahlus sunna ba sa fada da shi, ba sa zagi da shi. To wannan shine ma'akhis. Na'am, Ahlus sunna wal jama'a idan hadisi ya tabbata daga annabin Allah ba sa faɗa da shi. Ba sa faɗa da shi. Da haka wannan magana da shi wannan mutum ya faɗa magana ce ta jahilci, ba hanya bace ta malamai. Allah ya ji, Allah ya saka Dr. Jalo Jalingo da ya tashi shi wannan matsalan sai bi ta ilmance, sai ya rubutu akai, sai ya rubuta littafi akai. Kuma wanda har yanzu su wannan masu magana ba wani wanda ya fito ya raddin shi a ilmance, babu. Ko ya ce hadisan da ya kafa hujja istidlali da su ba su inganta, babu wanda ya faɗi wannan. Da haka wannan hadisi ya tabbata, mu mun yi imani da shi, annabin Allah ne ya faɗa, kuma shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuma mu mun yadda Allah yana aikata abin da ya gada ne, shi gada ma ne, fa'alun ne lima yuri, ya ɗaukaka wannan ya kaskantar da wannan. Kullu yawmin huwa fi sha'an, annabi Allah ya ce ma'anan fi sha'an ya ɗaukaka wannan ya kaskantar da wannan, haka yake. Daga wannan ɗaukar abin nan. Kuma abin da ya shafi bautan Allah shi kadai, Allah subhanahu wataala bai cire wa kowa hula ba, duk wanda bai bauta wa Allah ba dan wuta ne. Shi yasa manzo Allah ya fito yake cewa ya Fatimatu, da ya zo yana kira abin ya ce ya Abbas ibn Abdul Muttalib la ughni anka min Allah shay'a, wa ya Safiyatu ammati Rasulillah la ughni anki min Allah shay'a, wa ya Fatimatu bintu Muhammadin salini ma shiti min malin la ughni anki min Allah shay'a. Yace ya kai Abbas baffa annabi, a wurin Allah ba zan kare ka da komai ba. Yace ya Safiyatu gwaggwan annabi, ya ce a gurin Allah ba zan kare ki da komai ba. Sai ya ce wa ya Fatimatu bintu Muhammad, ya ke Fatima gidan annabi, salini ma shiti min malin, Tambaye ni duk abin da kika so na dukiya zan baki, amma la ugni anki min Allah shay'an. Ba zan kare ki da komai a gurin Allah ba. Haka yazo hadisi Abi Hurairah a cikin Bukhari da Muslim. Hadisi Abi Hurairah, hadisi Ibn Abbas. Annabin Allah wannan ruwa ne ya kore shi, la ugni ankum min Allah shay'an. Ya bani Abdi Manaf, la ugni ankum min Allah shay'an. Ya bani, haka ya ringa kiran haula haula cikin kabilan sai na cewa ba zan kare ku da komai a gurin Allah ba. Ba abin da zan iya karan ku da shi in mutum bai bauta wa Allah ba. Da haka ranar tashin kiyama gurin Allah babu dangantaka. La khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Yawma yafirru al mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ranan kowa ta kansa yake yi, annabawa ta kansu suke yi, salihan bayi ta kansu suke yi. Ranan kowa, shi yasa duk wanda aka bauta musu kuma bayan Allah ana kiran su cikin salihan bayi, kowannen sa a cikin yake me ke cewa subhanak. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Me annabi sai yake cewa? Qala subhanak. Tsarki ya tabbata a gare ka, ban isan faɗi irin wannan maganan ba. Haka ne idan Allah ya tashi mala'iku su man an zo me suke cewa? A haula iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka. Su ma mala'iku da suke cewa tsarki ya tabbata a gare ka, ba mu isa abauta mana ba. Ranan kowa a tsorace yake. Amma mutum sai ga ya zauna da wani dabban tunaninsa, dolan tunaninsa, kuma yana so wai mu bar nasu mu bi tunaninsa. Who are you da za mu bar aya, za mu bar hadisi mu ɗauki tunaninka? Kai waye? Wanda magana ce wanda asalin ba wani saɓani a tsakanin salaf magabata, magana ce tabbatacciya tana nan a cikin littafai. To amma ga mutum ya zo da jahilcinsa, wanda yan bidiya su ne muka san su da irin wannan abin nan. Yan bidiya su ne muka san su da wannan abu ya tabbata karara a Qur'ani, ta zo suna sabsaba suna abin nan. Amma malin suna jama'a sallamawa ne, in dai hadisi ya tabbata to shikenan. Wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu, inji Ibnu Taymiya. In dai Allah ya fada an hura usar, in annabi ya fada an hura usar, an kare. Da haka kai wannan alƙalin muna maka ne sai ka ji tsoron Allah, ka san abin da kake faɗa. Wanda wani abin mamaki, wannan maganar sannan rantse da Allah a shafin yan bidiya na fara ganin ta. Yanzu nan ina ga ban wuce minti, ban wuce awa guda da ganin maganar ba, wallahi a shafin yan bidiya na ganta suna yaɗawa. Ya zazzagi yan uwansa Ahlus sunna, ya karyata hadisan annabi, suna murna suna taya shi abin nan. To farko muna maka ka ji tsoron Allah, addinin musulunci ba abin wasa ba ne. Hatta ka ɗauki salon wa'azi wai salo kamar na fakaha, na wasa da dariya, wasa da shari'a, wannan haramun ne a shari'ar musulunci. Tsinuwan Allah ne akan mutum mai yin abu dan a masa dariya. Ba hanya bace ta salaf, ba hanya bace ta malamai, kwata kwata bata cikin shin malanta ba. Kawai ya zamanto kai ka zamanto kana abuwa wai dan a yi dariya, dan a yi dariya, ka zamanto dan comedian, ba aya ba hadisi sai wasa da shari'a. Wannan ba shari'ar musulunci ba ne. Ka ji tsoron Allah, ka karantar da mutane Qur'ani da hadisi akan fahimtar salaf. Ka karantar da mutane Qur'ani da hadisi akan fahimtar salaf. Wa'annan al'umman mun da muke raye da ita, mun fi kowa kishirwan koma zuwa Qur'ani da hadisi. Wallahi yau duk kaskancin da musulmai suke ciki a cikin duniya, wallahi kaurace Qur'ani da hadisi ne. Sallallahu alaikum dhullan hatta tarji'u ila dinikum. Allah zai sanya muku wato kaskanci har sai kun koma zuwa ga addininku. Yau kaskancin da muke ciki kenan. Yau duk ƙasashen musulmai ba sa cikin masu kullawa ko masu kuncewa, babu. Mabiya ne yau ƙasashen musulmai. Me ya jawo? Daga cikin asbab akwai watsi da sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka alkali ka ji tsoron Allah, ka san me kake faɗa. In zaka tattauna matsala, ka tattauna ta a ilmance, ba hauragiya da hayaniya ba. Wannan ka fito kai zagi, wannan kowa zai iya shi. Inda kabar wannan ni ma zan iya fitowa in ce duk wanda ya ce hadisan annabi, hadisan ya annabi ba su inganta ba ko ba a cikin littafin ne, Allah ya masa kaza kaza, ko in ce ya ce abu kazan kazan, wannan kowa zai iya, abu ne simple. Da ka ji tsoron Allah, duk lokacin da ka buɗe baki kai magana akan addinin musulunci, kai yanzu ana ma kallon malami a matsayin mai wakiltan Allah ne da manzansa, kuma za a tambaye ka akan duk abin da ka faɗa, ko ni ma za a tambaye ni akan abin da duk da na faɗa na watsa cikin al'umma. Da ka ji tsoron Allah. Da haka hadisan iyayen annabin Allah sun inganta, hadisai ne ingantattu. Wanda ya musa su ba zagi za ka fito ka yi ba, mu mun ce sun inganta, hadisai ne tabbatattu. Idan ka ce kai ba su inganta ba, Idan ka kai, sai ka fito ka sa mana lokaci mi dirasan isnadin su da matanin su, mi dirasan isnadi da matani. Wanda ni ba kai kaɗai ba, duk wani wanda ke kan wancan ra'ayi, to na bashi wannan sanarwar ya fito mu yi dirasan su sanadan wa matanan. Ba wai abu ne na hauragiya ba, yawwa, abu ne wanda suna rubuce a littafi sama da shekara 1000. Kuma kamar yadda na faɗa, na ce idan hadisan na ƙarya ne, to a zauna a goge su mana a cikin littafin. A ɗauko Muslim a goge hadisin inna abi wa kafin na, a ɗauko Sunan Abi Dawuda a goge. Imam Muslim ya mutu hijira kusan na shekara 260. Imam Abu Dawuda ya mutu hijira na shekara wato 270 ina ji da biyar. In ka ɗauki Imam Ahmad, yana saman su. Imam Ahmad ya mutu 240 ko da ɗaya. Imam Ahmad ibn Hanbal. Duka littafai ne wanda suna rubuta, hadisai ne a rubuta su sama da shekara 1200 da ɗoriya, suna cikin littafi a rubuce. To yau kawai in ba rashin hankali ba ka fito ka zagi duk wanda ya kira wannan hadisin. A goge su mana. In ba su da amfani, ba su da ma'ana, sai a ɗauko Musnadil Imam Ahmad a goge hadisin. Sunan Kubra na Baihaqi a goge shi. Sai Ibn Hibban a goge shi. Sunan Abi Dawuda a goge. Sai Muslim, duk a ɗauko su a goge. In ba su da amfani hadisan, sai a goge su. In kuma suna da amfani, a littafa hadisai ne wanda ba su inganta ba, sai ku fito ku mana bayani. In kuma sun inganta, a to me laifi na in na karanta? Me laifi na in na fito da su in sun inganta? Idan suka zo suna tattauna sabila da rashin adalci, sai ka ɗauka wai mu muka fito maganan a aljihun mu muka faɗe ta, sai ka ɗauka wai malaman mu su ne suka faɗi maganan. Ku ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ba wani wanda zai fito, duk kowa, duk matsayinka a matsayi na sunna, duk matsayin, duk inda ake ji kai wani imam ne ko wani shugaba a sunna, wallahi ba wani wanda zai fito ya taɓa wani hadisin annabin Allah mu ƙyale shi. Wallahi babu. Kowaye, kowaye fa, kar ka cire kowa a ciki, kowaye, ba wani wanda zai fito da sunan sunna ya taɓa wani hadisin annabin Allah mu ƙyale shi. Kowaye, babu shi, babu shi. Girman ka girman bin shari'a. Yawa, Imam Malik yana zaune akan mumbarin annabi Allah ce kowa ana ɗaukan, ana karɓan maganar shi ana sai ma abokin wancan abin nan. Yace kuma idan na faɗi magana ku duba ta, idan ta dace da Qur'ani da hadisi ku ɗauka, idan ta saba da Qur'ani da hadisi ku bugi bango da ita. In dai Imam Malik zai faɗi wannan maganan a yi watsi da maganar sa, to ai kai ne min babi aula a yi watsi da maganan ka. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan hadisai ne tabbatattu, wanda ya isa, wanda idan shi da kwalli, in ya Musa ya fito mu yi dirasan sanadinsa da matani. Wanda duk ya musa wannan hadisan ya fito mu yi dirasan su sanadan wa matanan, matanin su da sanadin su duka sun inganta wannan hadisan. Kuma wannan masadir da na kawo a cikin wanda suka kawo kaɗan ne na kawo a cikin waɗanda suka kawo. Duruk ne suna da su, duruk burjik, suna da su burjik. Sannan cewa ahlul fatara, shi ma akwai malaman ma suna ga babu ahlul fatara, babu su. Duk da mu a fahimtar mu akwai ahlul fatara. Akwai hadisin da ya zo na Musnad, a cikin Musnad Imam Ahmad da ke tabbatar da mene ahlul fatara. Amma wasu malamai suna suka ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ai wa ma min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce ba wata al'umma da ta shuɗe face he da aka tura mata dan aika. Wa in min ummatin illa khala, ba wata al'umma. Da wannan wasu malamai suka ce ba ma wani zancen ahlul fatar, babu. Amma na kamar yadda na faru su ishara suna abin nan hadisai da suka ishara akwai ahlul fatar a cikin Musnad Imam ga kuma ma kunna mu'adhibina hatta nab'as, mun yadda da wa'annan. Amma wa'annan da ake magana akan su ba ahlul fatara ba ne, saboda lokacin su akwai hanya. Shi yasa zaka ji an zo ana bayani akan sai ka ce wa kana yatahannafu fil jahiliya, wa kana yatahannaf fil jahiliya. Me yake nufi yatahannaf fil jahiliya? Wato yana bin hanyar Annabi Ibrahim, bai bauta kowa sai Allah, bai bautan gumaka. Kamar yadda na faɗa, an samu a wancan lokacin wanda sun rayu a wancan lokacin annabi kuma ce yan aljanna ne. Ga Warqatu bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza ibnu ammi Khadija. Annabi Allah ya ce kar ku zage shi, yana da gidaje biyu a gidan aljanna. Kuma a wancan lokacin ya rayu, a wancan lokacin ya rayu. Da haka ka ji tsoron Allah. Addinin musulunci ba abin wasa ba ne kawai ka cika koshi ka zo ka yi zagi. Me bambancin ka da yan bid'a? Su ma haka suke fitowa su yi, su ma haka suke fitowa su yi. Rasul Jarima fito ce duk wanda ya ce iyayen annabin Allah yan wuta ne, tsinanne ne, to shi ma ya cika cikakken tsinanne, Rasul Jarima, tunda shi ma a cikin tafsirin shi ya tabbatar da kakan annabin Allah dan wuta ne.
Duk wanda yake so ya koma tafsirin sa na innaka la tahdi man ahbabta, zai ga ya kawo kisan Abdul Muttalib, Abu Talib, akan cewa Abdul Muttalib ana kwaban shi kare mutu hanyar Abu Talib, wanda Abu Talib ɗin nan bautan gumaka yake, wanda Abu Talib kuma kaka ne na annabin Allah, kaka ne na annabin Allah. Da haka duk wanda ka ya abin nan ya ce ka zagi yayan annabi, to rasul jarima shi ma ya zagi yayan annabi, domin ya ce kakansa yana wuta. Kaka kuma uba ne, kaka uba ne. Abdul Muttalib kaka uba ne. In dai ka ruguza wannan hadisan, to ka je ka ruguza wannan hadisin ma, domin kakan mutum ubansa ne. Idan ka ce wanda ya ce iyayen annabin Allah suna wuta tsinanne ne, kafiri ne, to haka na wanda ya ce kakan shi ma, in dai mun bi wannan yaran ku, sai mu ce kafiri ne, shi ma tsinanne ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya tabbatar da mu akan Qur'ani da hadisi. Ya Allah, kar ka ba mu jara'an da za mu iya yin ƙwallo da magananka. Ya Allah, ka sa idan magananka ta zo ko ta annabinka musallama. Ya Allah, ka sa duk lokacin da annabinka ya faɗa mu ji ba mu da ta cewa, mu ji ƙarfin mu ya ƙare, dabaran mu da tunanin mu sun ƙare. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu.